Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wata ganawa sirri da jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano, kana mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, gabanin tafiyarsa zuwa ƙasar Faransa domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Rahoton ya ce shirin gwamnan na sauya sheka zuwa APC ya fuskanci cikas bayan da shugabannin jam'iyyar suka lura da martanin jama'a a Kano. Wata majiya ta bayyana cewa shugaban APC na sa ido sosai kan halin da ake ciki a Kano, inda magoya bayan Kwankwasiya ke nuna ƙarara cewa suna tare da Kwankwaso. Har ma majiyar ta ce idan gwamnan ya shiga APC, akwai waɗan takarar da Kwankwaso ya goyi baya ya samu ƙuri'u masu yawa sakamakon ramuwar gayya. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wata ganawa sirri da jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano, kana mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a gidansa da ke Miller Road na jihar Kano, gabanin tafiyarsa zuwa ƙasar Faransa domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Rahotannin da jaridar Daily Nigerian ta samu sun nuna cewa ganawar ta gudana ne a daren ranar Talata 6 ga watan Janairun shekarar 2026, inda majiyoyin suka bayyana cewa gwamnan ya isa gidan Kwankwaso da tsakar dare cikin wata mota mai duhu. Bayan kammala ganawar washe gari, Sanata Kwankwaso ya yi jawabi ga magoya bayansa a gidansa, inda ya jaddada cewa ba shi da farashi a siyasa. Ya ce cin amana ba abu ne mai kyau ba, yana mai nuni da matsalolin tsaro da tattalin arziki da ke rage farin jinin jam'iyyar APC a idon jama'a. Wasu na cewa Najeriya kowa na da farashi, idan kana neman wanda ba shi da farashi, ka zo wajen Rabi'u Kwankwaso. Rahoton ya ce shirin gwamnan na sauya sheka zuwa APC ya fuskanci cikas bayan da shugabannin jam'iyyar suka lura da martanin jama'a a Kano, duk da cewa wasu 'yan majalisar dokoki na NNPP a matakin jiha da ƙasa da kuma wasu shugabannin ƙananan hukumomi na shirin sauya shekar tare da gwamnan, sai dai wasu magoya bayan NNPP a jihar sun ci gaba da nuna cikakken goyon baya ga jagoran nasu Kwankwaso. Wata majiya ta bayyana cewa shugaban APC na sa ido sosai kan halin da ake ciki a Kano, inda magoya bayan Kwankwasiya ke nuna ƙarara cewa suna tare da Kwankwaso. Har ma majiyar ta ce idan gwamnan ya shiga APC, akwai waɗan takarar da Kwankwaso ya goyi baya ya samu ƙuri'u masu yawa sakamakon ramuwar gayya. Haka kuma majiyoyin sun kuma ce shugaban ƙasa na ci gaba da yunƙurin ganin Kwankwaso ya shiga APC, abin da yasa ake neman shawo kansa ta hanyoyi daban-daban. Rahoton ya ƙara da cewa ana sa ran gwamna zai gabatarwa shugaban ƙasa cikakken bayani kan sakamakon ganawarsa da Kwankwaso, tare da tsara matakan tafiyar da al'amuran jam'iyya idan yanke shawarar sauya sheka. A halin yanzu dai manyan shugabannin APC a Kano, ciki har da tsohon gwamna Abdullahi Ganduje, mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin, shugaban jam'iyyar APC na jihar Abdullahi Abbas da Nasiru Yusuf Gawuna, har ma da Murtala Sule Garo, sun dawo Najeriya bayan hutun ƙarshen shekara da aikin Umara. Ana sa ran gwamna Abba Kabir zai sanar da matsayinsa kan batun sauya shekar ne bayan kammala shawarwari da shugabannin APC na jihar Kano. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.